Na rantsi da Allah, ko yanda aka haifa 'yan biyu suka fito duniya ba su kai yanda suke tare da G-Fresh da Muslim Bestie ba. Duk wanda ya san G-Fresh ya san Muslim Bestie, yanda ka san 'yan biyu haka suke. Amma shi kanshi sai da G-Fresh ya ci amanan shi. To ai kaga ba laifi bane dan ka zo ka roƙe ni na baka kuɗi lokacin da kake buƙata. Dan ka zo yanzu ka kafe ni ka zage ni ko ka ce man dan iska, ba laifi bane. Muslim Bestie me bai ma ba a duniya? Duk wanda ya san halaccin da Muslim Bestie ba irin abin da bai ma ba. Rayuwar shi kawai bai bada akan ka ba, amma yadda ka zo ka kwabe mai abin nan, mai ake cewa wando da riga a kasuwa. Ka ko G-Fresh ka cika dan ka cika butulu. Kai fa G-Fresh, duk masu son ka fa ka kama wannan rashin adalcin, duk mutanen da suke son ka, duk na san su wanda suke zuwa laifin ka lokacin nan, su Sadadi Kano da sauransu, mutanen da suka taimake ka a rayuwa, duk su suka ɗaga ka suka kai ka inda kake so ka je. Amma su ka fara zagi ka kwaye abin nan a fuska saboda wannan bakar dagar. Ni ba na son komai. To ga Muslim Bestie nan ma ya shaida, kun san ba ƙarya nake ba. Kuma wannan yarinyar nan da ka mata ƙaryar aure kace zaka aure ta, kai da ta lokacin da ka sallama Nicki Minaj da wata 3 da ya wuce. To maganar gaskiya, tunda ba aurenta zaka yi ba, yaudarar ta kai. Yau ka biya ta kuɗin marken da ka mata, don mu ba mu yadda ka mace ta zo ta hangame ma ƙafafuwa kawai. Abin da diesel malulun ka ba tashi take ba sosai. Ta ce saƙon 15 zuwa 30 ta yi, kai faka faka kawai ka tashi yadda ka san zakara, zakara ne ko tantabara ake cewa. To ga Muslim Bestie nan ya shaida. Kuma ni ba wallahi tallahi ba wai ƙarya nake mai ba, wallahi. DM ina so nawa yana zuwa ya mun mola, so nawa ina bashi kuɗi. Amma ni ya zo ya fara zagi, ya kafe ni na zagi na da sauransu. Ni ka gani nan, in ka ga na kafa mutum ko abin da sauransu haka kawai, ban kafa mutum haka kawai sai ya fara kafe ni. Ka kafe ni ya kai so shida ko so bakwai a watan. Sannan ba na kafa mutum haka kawai wai anyhow sai ya mun maganganu da sauransu. In ma ban san shi ba ma ba na bi ta kan shi. To kai abin da ya sa na kafe ka, G-Fresh, kai ka sani. Yan muryar da kake mun a wasu ba zan fito da shi nan ba, kai ka sani. In kuma ka musa sai in fito da shi. Kuma da za ka yi aure ma still ka zo ka man yan murya na baka kuɗi, ba wai ban baka ba. Ni ko ka tambaya ka ji, ka kaf arewa celebrity ba wanda zai ce na taɓa shiga DM shi na roƙe shi kuɗi. Ka kaf. Kai ko duk wani magana da kake wai kai biggest celebrity ne, waye waye biggest celebrity a talauci? Kana zuwa DM ɗin mutane kana roƙon su kuɗi, kana ma 'yan mata ƙarya, kana yaudarar su, kana musu marke, kana cewa za ka aure su. Ni duk wacce za ta zo guri na bana mata ƙarya aure. Da yadda zan ce mata ni fa hayya hayya ne fa, sun sani, kowa ya kama gabansa. Kai fa sai ƙarya. Kuma gashi inda ka je ƙare dai a ƙarshe ne ba wanda zai ajiye Nicki Minaj ya ɗauki waccan tsohuwar sai kai. Wallahi babu a duniya ba wanda zai ajiye wannan ya ɗau tsohuwa sai kai. Ai duk wanda ya ajiye Nicki Minaj ya tsohuwa, ai baya ya ci, ai ba baya bayan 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 ma ya ci, ba wai baya kaɗan ba, baya baya sosai ya ci. To ga Mr. Bestie nan ya shaida haka kake. Kuma duk duniya ko yan biyu ne ku a duniya, to Mr. Bestie ya ma fi yan biyu kusa da G-Fresh. Gashi nan shi ya faɗa.
Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.